Allah barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo a cikin wannan group kuma mai albarka na free class, inda muke kawo muku yadda za ka yi forex trading, tun daga kai da za ka yi register da dai. Bayan ka yi register duk ka gama tsallake wasu abubuwa, akwai buƙata na ka yi verification, wanda idan ka yi verification shi baka damar yin wasu abubuwa a cikin Deriv ɗin. Za ka iya yin kamar irin P2P idan za ka yi depositing dala, ba dole sai ka yi amfani da payment agent ba da sauransu. To da Allah muna roƙonka, idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel ta mai albarka ta Abdul HB TV, ka taimaka ka danna mana subscribe, domin shine zai ba mu ƙwarin gwiwa a koda yaushe mu riƙa jin daɗin sako maku a update. To kamar da kuke gani yanzu, kai tsaye idan ka zo za ka yi verification na account ɗinka, sometimes kana buƙatar sai ka yi chat da customer care. To amma da yanzu za mu fara taɓa nan gurin. Idan muka taɓa shi kamar haka, kuna gani, to zai buɗe haka. Za ka fara taɓa account setting. Idan ka taɓa account setting, idan kuka lura, ga wurin yin verification nan, proof of identity, sai proof of address. Wannan shine yake nuna cewa yanzu ba za ka iya yin verification ba, dole sai ka yi chat da customer care saboda wasu 'yan dalilai na tsaro. To shine sai ka taɓa nan live chat. Idan ka taɓa live chat, kamar yadda kuke gani, shi wannan account din ba shi bane ainihin wanda baka buɗe shi, wannan na wannan shi an zama mai verification, sai na yi amfani da shi. To kamar yadda kuke gani, za ka rubuta suna. In ka chat da customer care, za ka rubuta sunanka, sai ka rubuta email ɗin da ka buɗe wannan ɗin da shi, sai ka danna nan start chat. To zan taɓa start chat. To kamar yadda kuke gani, yanzu na taɓa start chat, ga yanan zan fara chat da robot. Ga yanan yana ce man they are currently experiencing login. To wannan dai wata ƴan matsala ce suka samu, automatic messaging. To nan dai abu ne nake nema, ina neman chat da customer care. To a cikin wannan zan iya taɓa account verification, shine issue ɗin da ya kawo ni. To amma saboda in samu sauƙin haɗuwa da su, zan iya taɓa Deriv P2P, saboda ina so ne in haɗu da customer care kai tsaye. Zan iya taɓa Deriv P2P kawai. Ku tsaya ku ga option ɗin da nake so kawai ya zo mani. Option ɗin da nake so su bani shine dalilin da yasa na taɓa Deriv P2P. To ga yanan zan iya danna nan get started, get started. Idan na taɓa shi, kamar yadda kuke gani, ga yanan. To nan a matsayin kila wani matsala ne kawo ni wanda ya shafi P2P. To ni ba matsala ya kawo ni ba, target ina wannan option ɗin, talk with support, shi nake so dama kawai in samu. To yanzu nan da robot muke chat, amma idan na taba talk with support, to zai bani, za su haɗa ni da mutum agent ɗinsu, sai wanda zai guiding ɗina, assistant ɗina, in yi verification ɗin account. To ga yanan robot ya yi connecting ɗina da customer support. To kamar da kuke gani, ga yanan "You have been transferred to", ga sun shi nan Alejandro. To ga yanan yana man barka da zuwa, welcome to binary dai. Kamar da na gaya muku, akwai binary daidai tafiyar su dai ce. To ga yanan ya ce mai in bashi order ID din, order ID ma'ana na wannan da P2P. To zan haɗi mashi ba shi ya kawo ni ba, I want to verify my account. Zan rubuta mashi ina so in yi verify ɗin account ɗina, verify my account, sai in yi danna nan, shine sending. Nan kamar chat ne na WhatsApp, lafiya lau, kana chat ne da mutum. To dan za ga message ɗin ya nuna delivered. Idan ya wannan duhun, ga yanan ya nuna delivered. Idan a WhatsApp ne zai yi tick good guda biyu kenan. Idan ya gani, za ku ga ya rubuta read, ma'ana wanda na tura ma customer support ɗin ya ga abin da na rubuta. To kamar da kuke gani, to yanzu dan jira shi ya gani. Gaskiya ba su da customer support ɗin su yana da kyau sosai, saboda ba wuya za a haɗa ka da wanda za ku chat da shi. To kamar yadda kuke gani, ga yanar read, ma'ana ya gani kenan, read. To ga yanar yana man typing, wannan shine alaman typing. Yau to ga yanan ya ce in dan bashi nan da minti 2 zuwa 3 zai diba mani.
Idan ba mu manta ba, a lokacin da muka buɗe real account, ma'ana real account na Aderif kenan, an tambaye mu cewa mu sanya suna, mu sanya date of birth. To ya zama na cewa ID card ɗin da za ka yi amfani da shi gurin yin wannan kaman KYC za a ce mashi, wurin yin verification na account, ya zama na cewa akwai date of birth ɗinka irin wanda ka sanya a gurin. Dole ya zama na iri ɗaya ne da wanda ka sanya wurin buɗe real account ɗin nan. Sannan shi ma suna dole ya zama na cewa sunanka yayi iri ɗaya da na jikin ID card ɗin da kuma irin wanda ka buɗe account ɗin da shi. Wannan shine dokar da zaka sanya. Saboda haka NIN slip baya yi, amma voters card yana iya yi, premium NIN slip shi ma zai iya yi, driving license da kuma passport dukansu za su iya yi. Idan kai submitting ID ɗinka, sai ka ba su zuwa 24 hours, kwana ɗaya, kwana 2, insha Allah account ɗinka zai yi verified.
To gashi nan yana man typing, yana man typing. Zan jira in ji abin da zai ce. Kamar da kuke gani, shi chat da customer support kamar kana magana ne da kai da wani a WhatsApp, kamar dai chat dai ne shi ma. To ga yanan. To ga yana yana ce man ya kamata in tanaji ID card ɗina. To ya ce mai in taɓa wannan link ɗin, zai kai ni inda zan sanya identity ɗina. To yanzu sai in taɓa link ɗin nan, tun daga yanan an bani shi. To kamar yadda kuke gani, farko zan zaɓi country, zan zaɓi country, yawwa, ƙasa Najeriya, a nan Najeriya. Sai in danna next. To ID card ɗin da zan yi amfani da shi, bari zan sanya identity card, ma'ana ko national ID card ko voters card ko wani ID card wanda ba passport ba kuma ba driving license ba. To ga nan front and back suke da buƙata. To nan idan na taɓa, zan ɗauke shi ne hoto, bai baka dama ka shiga ta cikin gallery. Zan ɗauke shi hoto in sanya.